A matsayin ɗaya daga cikin yunƙurin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta daɗe tana addabar jihar Zamfara, gwamnatin jihar ta ofishin uwar gidan gwamnan Hajiya Huriya Dauda Lawal ta shirya taro domin gudanar da addu'o'i na neman ɗaukin Allah Subhanahu wa Ta'ala ga matsalolin da suka dabaibaye jihar.
Allah ya tabbatar masu da dukkanin alkhairin da ake fata da mu al'ummar jiha baki ɗaya.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا.
Uwar gidan gwamnan, wadda ta roƙi ƙarin addu'o'i na samun nasarar Gwamna Dauda Lawal, ta ce gwamnati mai ci yanzu za ta ci gaba da tallafa ma ƙungiyoyin addini domin yaɗa addinin Musulunci a cikin jihar.
Roƙonku da ku ci gaba da ƙoƙari wajen ilmantar da mata da yara. Mata su dage wajen neman ilimi, kuma su tabbatar da 'ya'yansu su ma sun samu ilimi kamar yadda addininmu na Musulunci ya tanada.
A jawabansu daban-daban, wasu daga cikin mahalarta taron sun yaba ma uwar gidan gwamnan bisa wannan kyakkyawan tunanin.
Ya duba irin ayyukan da mata mai girma take yi, zuwa tallafa mutane, zuwa zakka, zuwa kaza, zuwa kaza cikin jihar nan. Mu ke je mata tsoro, amma ita ba ta da tsoro, zuciyar nan zuciyar maza ce.
Da ba don dai abin da suka yi wani lokaci na rashin kirki ga mazansu ba, da duk mace mai sallah ya aljanna ce.
Haka kuma a daidai wannan lokacin, kowane daga cikin mahalarta taron ya karɓi tallafin buhun shinkafa mai nauyin kilo 10 da atamfa haɗi da kuɗaɗe daga uwar gidan gwamnan.
Gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Manufofinsu na alkhairi, Allah ya cika mana da namu baki ɗaya.
Murtala Bala Gusau, labaran NTA.